Za mu tashi a farkon aya ta 21 da fatan Allah shi ya mana bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana bayani akan kangarewan kafirai, hususan mushrikan Larabawa da Yahudu da ‘yan uwansu Nasara, wanda suna musu akan manzancin manzan Allah. Yahudawa sun ce ba su ga wani alama na manzancin annabi ba a cikin littafinsu. Haka suka gaya ma mushrikan Larabawa. Shi kuma Allah ya ba su ansa cewa sun gani, sai dai sun ɓoye. To shine Allah ya ɗora da bayanin ƙaryansu. Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba aw kadzdzaba bi ayati innahu la yuflihu zalimun. Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba, cikin azzalimai na duniya waye babba? Ma'ana cikin waɗanda suka takaita kansu. Domin az-zulmu shine annaqsu, shine mutum ya takaita kansa da kansa. Kaga wannan yana nuna ƙarancin hankali. A ce yanzu amma samun duniya kawai gashi kin mallaki dukiya, sai a ga kina cinna ma dukiyar wuta. Kaga wannan ai tana makanta mugunta da kanta, ko ba haka? Allah ya baki yaya ga kawai kina ta kashe su. Kaga takaita kai ne. Domin fa'idan yayan babin farko zai zo zuwa gare ki, fa'idan dukiyan babin farko zai zo zuwa ga mai shi ne. Ila mun gane wannan da kyau. Shi yasa azulmu a yaren Larabci to yana ɗaukan annaqasu, takaita kai. A suratul Kafi Allah ya ce kiltal jannatayn atat ukulaha.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا.
Allah ya ce kiltal jannatayn, duka gonakin nan guda biyu da muka ba wancan kafirin, atat ukulaha. Allah ya ce ta kai ta komo, walam tazlim minhu shay'a. Ma'ana bata takaita da komai ba, ba a riƙe ta da komai ba. Kaga azulmu a nan sai ya zama mai annaqas. A wani wurin Allah ya ce thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
Haka.
فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
Allah ya ce thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sannan muka gadar da littafin mu ga wasu bayan mu wanda muka zaɓe su. Sune al'umma annabi Muhammad. Allah ya ce minhum zalimun li nafsi, ciki akwai wanda ya zalunci kansa, ai ya takaita kansa ke. Kila mun gane wannan da kyau. Yanzu da za a yi kiran sallan azhur sai baki samu kin yi ba har sai da lokaci ya fita, sai a ce kin zalunci kanki, domin kin takaita kanki, abin da ya kamata ki samu a wancan lokacin ba za ki samu yanzu. Da za a ce ga Ramadana ya shigo ya fita, kamar yanzu mata na da sakaci da yawa. Na yi magana bayan su bayi, sai ka ga mace ta sha azumi saboda lalura da Allah ya kaddara mata, kuma a lokacin ba ta sallah, amma Allah ya ce ya yafe sallah, amma azumi fa ya ce a biya, kuma ya ba da damar lokacin da za a biya, shine wasu kwanuka na daban. Nana Aisha ta ce muka jinkirta da biyan azumi har ya shigo watan Sha'aban. Kila mun gane. To yanzu wanda ake bin ta wannan azumin war haka bata biya ba, Da Allah za ta yi daidai da mu, da mu ba abin mu ko ɗaya. Kaga ita ta takaita kanta ana. In ta sha biyu, mu muna da 20 da muna da 29 cif cif ko 30. Ita kuma sai a ce 27. In ta sha biyar, tana da nawa? Tana da 25. Kun gano wannan? To kaga anan ta takaita kanta. Sai a ce wance ta zalunci kanta. Isa an akwai wanda ake bin sa azumi, sai gaggawa su biya. Za ko lokaci zaki iya mutuwa in kika mutu bashin Allah ne. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa. Yace wa man azlamu, cikin azzalimai na duniya wane ne babba? Ayin baka sani ba, mimman iftara ala Allahi alkadhiba, shine wanda ya kirkira ƙarya ya jingina ma Allah. Kirkira ƙarya a jingina ma Allah shine abu haram ne Allah ya haramta ki ce halas. Abu halas ne Allah ya halasta ki ce haram. Kila mun gane wannan da kyau. To babu zalincin da ya kai wannan, kin ma Allah ƙarya. Abu shirka ne ki ce ai wannan ma tauhidi. Abu bid'a ne ki ce ai wannan ma sunna ne. Ba zalincin da ya kai wannan. Kila mun gane wannan da kyau. Allah ya daidaita, daidaitan da ya dace da shi a saman al'arshi. Ki ce ba haka ba ne ba, ya bararraje ni. Kila mun gane wannan da kyau. Allah ya ce yana zuwa sama'ud duniya a sulusul lailil akhir. Ya ce ina mai neman biyan buƙata in biya masa, ina wanda zai roƙe ni an sami shi. Ce to ya za Allah ya zo saman duniya daidai lokacin da Najeriya ƙarfe 4:30 ko ƙarfe 3:30 shine silisin dare na ƙarshe, a Togo kuma ai lokacin shi gari ya waye, to daga can ne ya zo nan. Kila mun gane wannan da kyau. Daidai lokacin da a Saudi Arabia lokacin ƙarfe 3:30 na nan Najeriya, su kuma Saudi Arabia a wannan lokacin su kuma ƙarfe 5:30 ne, to daga can ne yayo nan. To kaga a nan guraren zaka zalunci kanka, aka yi ma Allah ƙarya ko ka ƙaryata Allah. Kila mun gane wannan da kyau. Daga nan sai ka buɗe ƙofan kafirci, domin kana jayayya da Allah. An kabuta cewa ma ya jahadu bi ayatina,
وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Allah ya ce wa ma ya jahadu bi ayatina illa al-kafirun, babu masu jayayya da ayoyin mu sai mutane kafirai. Kila mun gane wannan da kyau. Saboda haka halas da haram na Allah ne, teburin Allah ne. Allah shi kadai ke halastawa, shi ke haramtawa. Kuma wallahi duk abin da kika ji Allah ya kawo shi ya halasta miki, sai kin ga yana da sauƙi, yana da daɗi. Duk abin da ya haramta sai kin ga yana da wahala. Kun gane wannan da kyau ko? To shi yasa sai Allah ya ce bai yarda ba. Shi yasa a wani wurin Allah ya kwabo ga masu irin wannan zarbabiya. Wala taqulu lima tasifu
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب.
Shi ma
إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haram. Allah ya ce kakwai kamanceceniya da wayanda suke sabdabaka, suke jefa harasansu cikin halas da haram din Allah, su ce hadha halal wa hadha haram. Allah ya ce ku mu ne kakwai haka. Litabtaru ala Allahi alkadhiba, dan su kirkira ƙarya su jingina ma Allah. Allah ya ce ku kirkira ƙarya ku jingina ma Allah. Innal ladina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihuna, wayanda suke kirkira ƙarya su jingina ma Allah, Allah ya ce ba za su ci nasara. Kun gane wannan da kyau ko? Shi yasa kuka ji Allah ya faɗa. Allah ya ce cikin azzalimai na duniya ai ba wani ne babba ba. Mimman iftara ala Allahi alkadhiba, shine wanda ya kirkira ƙarya jingina ma Allah. Aw kazzaba bi ayatihi, azzalimi na biyu shine wanda ya ƙaryata ayoyin Allah. Kun ga na farko ya kirkira ƙarya ya jingina mawa Allah, ya ce kaza halas haram. Na biyu kuma ya ƙaryata ayoyin Allah. Kina mun gane wannan da kyau.
Yaya ya ƙaryata ayoyin Allah? Allah ya gaya mana kazan mu halas ne mu ci abu. Uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaikum.
Bahimatul an'am illa ma yutla alaikum ghayra muhillis sayd wa antum
Allah ya ce uhillat lakum bahimatul an'am, an halasta muku dabbobin ni'ima. In an ce dabbobin ni'ima ku ƙirga. Kun ga fararen tumakai, jajaye, shanu, raƙuma, wayannan dabbobin ni'ima ne. An kira su dabbobin ni'ima ne saboda a cikin gida ba sa cutar da kowa. An kira su dabbobin ni'ima ne saboda suna da ni'ima, suna ainihin suna da tasiri a jiki. Yasa kake yadda ki zauna a sati baki cin nama. Eh, kake yadda. Akwai matsala. Kila mun gane wannan da kyau. Na ji wurin ya rude ne. Na ji an yi maganar nama. Kun gane wannan da kyau ko? Ya zama a ce duk sati kina da ranar cin nama. Me yasa? Saboda yana da tasiri a jiki. Namomin dabbobin ni'ima ne. Shi yasa suke faɗi ma girman dabban da kankantar dabba da kankantar dabba shine ni'iman ma a jiki. Naman raƙumi ya fi haɗari jikin ɗan adam fiye da naman sa. Na sa ya fi haɗari jikin ɗan adam fiye da na tumakai. Na tumakai ya fi haɗari fiye da me kaman jajaye. Ku lura da kyau mana, sai ku ga likitoci in girma ya girma sai a ce ya daina cin nama, sai dai zai ce ci na akuya ko ya ci kayan ciki, ko ba haka ba ne ba? Me yasa? Saboda girman dabban haɗari jikin ɗan adam, ƙanƙantar dabban ni'ima. Kisa ga kifi da yake ruwa shine mafi ƙasa, tsuntsaye su ne mafiya ƙasa. Sai wahala ki ji ana hana ki a ce an hana mutum cin irin wayannan namomi. To Allah ya ce ya halasta mana dabbobin ni'ima illa ma yutla alaikum, sai abin da aka karanta muku aka ce haram. To su mushrikai da suka zo sai suka ce ba haka ba. Wa qalu ma fi buduna hadhihi al'an'am.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا.
Wa in yakum
وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم.
Allah ya ce wa qalu, sai suka ce ma fi buduna hadhihi al'an'am, ai abin da ke cikin dabbobin nan, dabbobin ni'ima, kayan cikin raƙumi, kayan cikin shanu, kayan cikin tumakai, sai suka ce ko halisatul lizukurina, wannan na maza ne. Kun gane wannan da kyau ko? Suka ce wa muharramun ala azwajina, haramun ne ga mata, ba za su ci kayan ciki ba. Wa in yakun maitatan, idan mushe ne, fahum fi ko shuraka, to shi kuma mushe an yi tarayya da mazan da me da mata. Kun ga yanzu a nan guraren ƙaryata ayoyin Allah ne. Kila mun gane wannan da kyau, shi sa ga ya gangaro mana irin wannan maguzancin. Akwai naman da a baya sai a ce maza ba za su ci ba, haka ne ko ba haka ne ba? Sai a ce mata ba za su ci ba. To duk irin wannan da ya gangaro, to duka ƙaryata ayoyin Allah ne. Shine zalunci mafi girma. Daga ƙaryata Allah to sai shi. Kun gane wannan? Au kazzaba bi ayati, ko kuma ainihin ƙaryata ayoyin Allah jama'a. Me bi masa shine ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce man kazzaba alayya muta'ammida falyatabawwa maq'adahu bin nar ko minan nar. Duk wanda ya kirkira ƙarya da gangare jingina mu manzon Allah, manzon Allah ya ce tattalo wurin zaman sa a wuta. Kila mun gane. Qala rasulullahi babban magana ne idan baki da dalilin ya faɗa. Kila mun gane. Qala rasulullahi, manzon Allah ya hana, babban magana ne in baki da dalili. Shi yasa alkhairin Allah ya kai mu malaman hadisi sai suka tace, sai a ce ga sahihi, sai a ce ga da'ifi, sai a ce ga hasanin ligairihi li zati. Duka wannan wai ƙoƙari ake yi kar a yadda a jingina ma manzo Allah ƙarya.
Kun gano wannan da kyau ko? To shine mafi zalunci na uku. Na huɗu shine ƙarya ga malamai, ko cin namansu ko zagin su. Su ma duk wanda ya tsinci kanshi a wannan ya zamo azzali. Ki kawo fatawa ki ce Malik ya faɗa bai faɗa ba, kin yi zalunci. Imam Shafi'i bai faɗa ba, kin yi zalunci. Ilimin gane wannan da kyau. Wannan shine mafi zalunci. Idan mutum ya hada su duka fa huwa ashaddu. Domin su malamai su ne suke taya Allah shaida a doron ƙasa. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa.
Annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist.
Haka.
La ilaha illa huwa al-azizul hakim.
Allah ya ce shahidallahu, Allah ya shaida annahu la ilaha illa huwa, yanda abun yake babu bauta da gaskiya sai Allah. Sai Allah ya ce wal mala'ikatu, mala'iku su ma sun shaida. Sai Allah ya ce wa ulil ilmi qa'iman bil qist. Da aka zo duniyar ƙasa sai Allah ya ce ma abota ilimi. Da haka malamai na da daraja, suna da girma. Musamman aka yi sa'a malaman nan sun zama ulama'ul milla. Sheikh Usaimin ya ce malamai sun kasu gida uku. Ya ce akwai alimin daula, akwai alimin umma, akwai alimin milla. Ya ce alimin daula shine malamin fada, halas wanda sarki ya halasta, haram wanda sarki ya mai ya haramta. Kila mun gane wannan da kyau. To wannan malamin banza ne, sai ya kaskanta a rayuwa. Kun fahimci wannan da kyau ko? Sai ya kaskanta, domin ba shi da Allah sai sarki. Ga yana muna da su da yawa. Kila mun gane wannan da kyau. Suna gaban sarki jikinsu yana rawa. To sannan sai malami na biyu shine alimul umma. Shi malami ne na al'umma, ba halas sai abin da al'umman shi suke so, haram abin da al'umman shi suke so, bai iya take musu burki. Su ne malaman 'yan bida'a da kuke gani, su ɗauko ganga su sa musu ido, su koma su ce gangan nan baya da kyau, su ce kun ji 'yan banza sun shiga izala. Haka ne ko ba haka ne ba? Ya sa bula a fuska ya ce shi na annabi ne, mala ya sa mashi ido. Mala ya ce baya da kyau, ce kai da Allah rabu da shi, dama ai ban gane mawana ba, dan izala ne. Kila mun gane. To irin waɗannan su ake kira mai malaman al'umma. Ba su iya gaya musu mai gaskiya, ba su iyawa. Allah ya ji kan marigayi Iliya ne yake. Allah ya ji kan marigayi Iliya. Wata rana ya ce ma wani malami, ya ce wane ni fa al'amarin nan yana ban tsoro, yana ban mamaki. Ya ce a ce wai a zo ana buga ganga ana annabi zaƙi, annabi daɗi, annabi zuma, annabi suga, annabi kaza, yanzu ba za ku take musu burki ba? Ya ce Iliya kenan. Ya ce mutanenmu ba irin mutanenku ba ne. Wallahi mu in dai muna son su bi mu sai dai mu musu abin da suke so. Ya ce matuƙar za mu zo da abin da Allah yake so, annabi yake so, wallahi ba za mu daidaita da su ba. Haka muke haƙuri da su. Ku saurara. To wannan malamin shi ake kira malamin daula. Sai alimul milla, malami wanda shi kuma hanya yake haskakawa. Halas qala Allah, halas qala rasul, halas qala haram qala Allah, haram qala rasul. Kuma bai jin tsoron kowa, bai jin tsoron kowa sai ya gaya mishi. Malamin sunna ne. Yanzu nan ba ku isa Ba wani mai girman da zai hana mu gaya mai gaskiya. Ba abin da za ku yi mana. Duk abin da za ku ba mu, tuna Allah ya ba mu. In dai malami zai yi ƙarya bukatan shi ta biya, wa billahi allazi in yi gaskiya ne bukatan shi za ta biya. In ko yana ganin sai ya ɓoye gaskiya, ilimin gane wannan da kyau, bukatan shi za ta biya, su uzanni billahi ne. To irin wa'annan malaman masu ɓoye gaskiya su ne Allah ya tsine musu albarka. Innal ladina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب.
Na'am.
أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Allah ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalna min albayyinati, lalle kaga wanda suke ɓoye abin da muka saukar na hujjoji bayyananu. Wal huda, Allah ya ce da shari'a, min ba'd ma bayyanahu lin-nasi, bayan mun bayyana da shi ga mutane, fil kitabi, a cikin littafi suka ɓoye. Allah ya ce ulaika yal'anuhumullah, irin wayannan Allah ya tsine musu albarka. Wa yal'anuhumul la'inuna, hatta mala'anta suna tsine musu albarka. Da zai zo shiga gida kadangare na wurin, sai kadangare ya ce malam Allah ya tsine ma albarka. Da sauro zai zo yana kuka a kunninsa, wallahi ba irin ordinary kuka ne da yake yi a civilian wanda ba malami ba, kukan sauran da yake yi a kunnin malami yana tsinanne Allah tsine maka albarka, wallahi tsine mishi albarka yake yi. Shine ma'anar ula'ika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inu hatta litiyani fil ma. Kila mun gane wannan da kyau. Daidai lokacin da shi kuma malamin sunna, malamin milla da ya bayyana da gaskiya, su ne kuke jin Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم.
Je ka.
وإذا قيل انشروا فانشروا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku ɗauka imani, idza qila lakum, idan aka ce da ku tafassahu fil majalisi, ku matsa a wurin zama. Allah ya ce fafsahu, ku matsa, yafsahillahu lakum, sai Allah shi ma ya buɗe da muku. Aljaza'u min jinsil amal. Wa idza qila shizu, in aka ce ku tashi, ga wani mai daraja ya zo, ku bashi wurin. Allah ya ce fanshizu, to ku ba su, ku tashi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah yana daga darajar mummunan cikin ku ne. Wallazina utul ilma darajat, wa'inda aka ba su ilimi suna da daraja, ba wasu ne ba Allah ya yi musu irin wannan jinjina, su ne shine alimul milla, su ne kuma Allah ya ce inna ma yakhshalla min ibadihi.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Allah ya ce inna ma yakhshalla min ibadihi alulama, iyakan waɗanda suke jin tsoron Allah cikin bayan Allah su ne malamai, su ne Allah ya ce amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه.
Na'am. Sai ya ce
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
na'am.
إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima, zai daidai da wanda ya zamo mai biyayya ne tsakiyar dare yana sallah. Allah ya ce tare da haka ya hazar lahira, yana jin tsoron lahira, ga ibada ga jin tsoron azaba. Wa yarju rahmatar rabbi, yana kwaɗayin rahaman Ubangiji. Sai Allah ya ce qul hal yasawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun, da wanda ya sani da wanda bai sani ba ɗaya. Malamai suka ce ba wasu ba ne ba, ulama'ul alimul milla shine Allah ya bambance shi da wanda ba shi ba. Inna ma yatadhakkaru ulul albab, Allah ya ce iyakan wanda suke wasuwa su ne ma'abota hankali. Jama'a mun gane wannan da kyau. Saboda haka cikin zalunci mafi girma a doron ƙasa shine yin ma Allah ƙarya a wannan. Shi yasa Allah ya faɗa wa man azlamu ko mimman iftara ala Allahi alkadhiba, cikin azzalimai na duniya wane ne babba? Shine wanda ya kirkira ƙarya jingina ma Allah. Aw kazzaba bi ayatihi, na biyu ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah. Na uku ya ƙaryata manzan Allah. Na huɗu ya ƙaryata malaman sunna.
Allah ya ce innahu la yuflihu zalimuna. Iya, Allah ya ce yadda abun yake, su azzalimai ne, kuma la yuflihu zalimuna, ranar tashin alkiyama azzalimai ba za su rabauta ba, ma'ana ba za su samu abin da suke so ba, sannan kuma ba za su rabu da abin da ba sa so ba. Shi ake ce ma falaha. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
Allah ya ce wa yawma nahshuruhum, Allah ya ce ranar da muke tayar da su gaba ɗaya, mu tayar da musulmai, mu tayar da kafirai, mu tayar da mutane, mu tayar da aljannu, domin Allah ya ce wa sharnahum falam nughadir.
وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Allah ya ce wa sharnahum, za mu tayar da su, falam nughadir minhum ahada, ba za a wayi gari a ce ba wani ba. Allah ya ce yawma nahshuruhum, ranar da muke tayar da su shine filin kiyama. Kila mun gane wannan da kyau. Haka za ka kabari na fashewa, ana fitowa, za a je a saurari Ubangiji subhanahu wataala. Haka za ga mutane na fitowa daban-daban. Shi yasa Allah ya ce yawma idhin ko yasdurun nasu ashtadan liyuraw a'malahum.
يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Na'am.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Na'am.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Allah ya ce yawma idhin, wannan rana, yasdurun nasu ashtata, ranar da mutane suke fitowa daban-daban, ba dan komai ba. Allah ya ce me? Liyuraw a'malahum, dan a nuna musu ayyukansu. Kowa zai fito sai da kwan kayansa. Shi yasa fiyayyen asara, fiyayyen nadama, nadamar ran kiyama. Asaran duniya ba asara ba ne, babban asara asarar lahira, domin yini ne da ba za a koma ba, ba za a koma ba jama'a. Shi yasa kullun ana maganar lahira ki natsu, kwakwalwanki ya koma ya ɗauko lissafi, ki fara daga ran da kike jin musulunci ya hau kanki zuwa yanzu, ina kika kawo, ina aka zo. A kowane lokaci zaki iya gocewa da kafanki ya zame a duniya, wallahi zai shiga lahira ne, zai shiga barzahu ne. Da ya shiga barzahu an gama. Man mata faqad qamat qiyamatu, duk wanda ya mutu kiyamarsa ya tsaya. Kuma wallahi zai zo, ko yanzu ko an jima. Mu da muka yi saura ba gata muke da shi ba, wanda suka tafi ba laifi suka yi ba. Bambancin mu da su, kwanan su minus, kwanan mu plus. Mu ma daga randan minus ya zo cikin rayuwar mu, wallahi za a wayi gari ba mu. Wasu kin gansu, wasu sun ganki, wasu kin faɗa sun ji, sun faɗa kin ji, kin yi musabiha, kin ba su sun karɓa, sun baki sun karɓa, kin ba su sun karɓa, sun baki kin karɓa, kin ce assalamu alaikum, sun ce wa alaikum salam. Yau ki waiga ina suke? A majalisin nan muna da su da yawa. Allah ya ce fa may ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wanda ya aikata alkhairi da ƙwayan zarra zai gani. Fa may ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda ya aikata sharri da ƙwayan zarra zai gani. Shine Allah ya ce ranar da za mu muke tare da su gaba ɗaya, thumma naqulu lil ladina asharaku, sai mu ce ga waɗanda suka zama mushrikai, suka yi shirka, suka hada Allah da wani. Allah ya ce sai mu tambaye su, aina shurakaukum alladhina kuntum tazumun, ina ainihin abokan tarayyar nan wanda kuka riƙe su kuka ruwaita a wannan ranar za su cece ku, ina suke? Allah ya ce ina suke? Ina mai babban ajihu wanda zai tashi da riga mai ajihu 70,000, kowane aljihu akwai mutum zai tashi da riga mai aljihu 70,000, kowane aljihu zai ci mutum 70,000. Ka wannan sun raina Allah wallahi. Wai sai ta ɗiba yana smogal, ya dinga zuwa yana zazzagewa aljanna. Kai ko a haka zaki bakin ciwo ba? Ku saurara.
Kuma da suka raina hankalinmu a wannan ƙasa, kai alheri, kai ku yi malaman sunna kabbara, ku ƙara musu kabbara, ku ƙara musu kabbara. Wallahi sun cece mu. Da idona na ga kalandan, na ga kalandan gashi ya tashi da aljihu, ya ɗauko hoton kiyama, ya zuzzuba wasu, duk na ƙasan an mammatse su. Ku saurara, ga wasu a sama suna zazzara ido, wai sai ta zazzagewa. Ya Allah ya duba ya ce, kai me kake haka? Ya ce wallahi ina dan balaguro ne. Sanda suke kirkira irin wa'annan ƙarerayen, sun gafala cewa akwai Qur'ani, kuma ire-iren mu za su zo su karanta ba kwana. Saboda a lokacin sun kauda mutane akan Qur'ani. A saurara, an tsoratar da mutane akan Qur'ani. Ɗalibin ilimi a firgice a razane yake taba Qur'ani. Wallahi a firgice. Jan ayan Qur'ani babban magana ne. Amma kuma dan bakin zalunci sun bar bokaye su kuma suna yadda suka ga dama da Qur'ani. Sai ya ce za a yi mishi yasin. Yasin a ina take? Aha, ka gani ko? Sun hana a karanta suratu yasin a shari'a. Sun yadda a buɗe suratu yasin a halaka. Iza waƙa yana ina ne? Qur'ani. Ai mishi iza waƙa. Haka ne ko ba haka ne ba? A karanta iza waƙa a shari'a sun ce kansu. Amma za a halaka, yes. Eh, malamin biɗa malam. Lila fi quraishi aniyan kowa ya bi shi. Ba sai dai a karanta lila fi a samu lada ba. Wanda ya karanta harafi ɗaya in ji manzon Allah yana da lada 10. Sun hana. In aka ga mai hijabi a ce lila fi quraishi. Haka ne ko ba haka ne ba? In ana sa la'anci wani a ce tabariya da a shafa da baya mai yana cikin Qur'ani ba. Don haka suka yanyana Qur'ani wurin kulumboto. Me naƙuda ya haruji min bayni sulbi? Aha. Ba sai da a karanta a shirya ba. Ke za a halaka. Wa alqaitu alayka mahabbatin minni, na soyayya. Wallahi na soyayya. Har mu yara wallahi ba su ban mu ba. Inna nahafum min rabbina yawma abusan qamdarira, bana samu sai a kwanya in za a yi harbi. Duk wannan bashi muka zo muka taras. Amma malaman sunna suka sa datsi. Yanzu kirikiri fassan wallahi ba zai su yi ba. Kai na rantse muku da Allah, da idona a wannan ƙasa na ga ana yawo da kalanda Annabi Adamu da Hawwa'u tsirara da macijiya. Yanzu a je a nemo mana. Me yasa wallahi ba zai yawutu ba? Saboda sun san wallahi idan mu na gani ba ma shiru. Ku saurara. A nan jikin garin asibiti aka zana Annabi Ibrahim da Ismail da rago. Duk aka zana mana wannan da mala'ika. Ma malaman sunna suka zo suka tsaya suka ce ba haka ba. Kisa nake gaya muku, kar ku yadda wani ya zo ya jefe muku malami. Kar ku yadda a wulaƙanta muku malamai. Kar ku yadda ku ɗauki malaman ku ba su da mutunci. Wallahi su ne garkuwa. Shi za ga ko 'yan siyasa barazanin su malamai. Duk wani guntu a ƙasar nan barazanin shi malami. Shi yasa da an jefe malaman waso so za a yi akan ku.
Wasan su za a yi akan ku. Ku saurara. Allah ya ce ranar da za mu tashi da su gaba ɗaya, thumma naqul lil ladina ashraku, sai mu ce ma wayanda suka yi shirka, aina shurakaukum, aina shurakaukum allazina kuntum ko tazumuna, ina abokan tarayyan wanda ku raita cewa za su cece ku, ina suke? A suratul Kahfi Allah ya ce wa yawma yaqulu nadu shuraka'i allazina za'amtu fada'awhum.
شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يجدوا عنها.
Fada'awhum.
فدعوهم.
Falam yastajibu.
فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب.
Falam yastajibu waja'alna bainahum.
وجعلنا بينهم موبقا.
Allah ya ce wa yawma yaqulu nadu shuraka'i allazina za'amtum, ran da muke ce ma wa'inda suka yi shirka, sai mu ce ku kirayi abokan tarayyar nan wanda kuka ce suna iya abin da muke iya yi, ku kira su. Ina shehu, kira shi. In yasi ina yake, kira shi. Ina Tijani yaya, ku kira shi. Nadu shuraka iya labina za'amtum, Allah ya ce fada'uhu, sai su rinka yawa ne, yawa ne, yawa ne. Allah ya ce falam yastajibu, falam yastajibu lahum, wallahi suna kusa ba za su ansa ba. To wallahi kiyama ko malam Alhaji ka kira ba zai ansa ba. Kan ma ki ce kin sani. Wallahi ina ji da kaina. Kai bari in ga muku, wallahi ko matana ta ce malam Alhaji zan ce ta kanki ba anan ba. An baro nan. Wallahi gugu sala ko ke. Ita kanki naki daban nawa daban. Tabarki tsira ake yi. Fada'ahum, Allah ya ce falam yastajibu waja'alna bainahum, Allah ya ce sai mu sanya shamaki halaka tsakaninsu. Kun gane wannan da kyau ko? Kuma wallahi ranan za ta zo. Allah ya ce sai mu ce ma wayanda suka yi shirka, aina shuraka ukumul ladina kuntum tasumuna, ina wa'inda kuka ruwaita cewa za su cece ku a duniya, ko ba haka bane ba? Za su cece ku, ina suke? Wani ansa za su bayar alaran ma?
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Allah ya ce thumma, ko Allah ya ce thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushriki. Allah ya ce to ga abin da za su ce. Thumma lam takun fitnatuhum, Allah ya ce sannan amsan su ko hujjan su bata zama komai ba sanda Allah ya tambaye su, illa an qalu, sai dai su ce wallahi mun rantse da Allah, Allah ma kunna mushrikina, wallahi ba mu shirka ba, wallahi ba mu shirka ba Allah, mu ba mushrikai bane. Suna ganin za su yi wannan magana ne sanda Allah subhanahu wataala yake ce ma masu tauhidi ku shiga aljanna. Domin duk wanda ya zo da kalman shahada, duk wanda ya zo da kalman shahada ya tsira ranar tashin alkiyama. Shi sa duk abin da zai miki wasa da imani kake yadda, karki yadda. Ya ringa cewa masu tauhidi ku tafi aljanna, ku tafi aljanna. Sai su kuma su ringa cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi mu ba mu shirka ba, wallahi mu ba mu shirka ba. Allah yana jin su. Kila mun gane wannan da kyau. Sai a shallake wannan wajen, sai a je mauƙifi na biyu. Ana zuwa mauƙifi na biyu, Allah ya shirya musu, sai ya danna bakin. Ba sun ce ba su shirka ba? Sai Allah ya danna bakin, sai ya ce gangan jiki ku bada ansa. Shine al-yawmu nahtimu ala afwahihim.
نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم.
Na'am.
وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce al-yawmu nahtimu ala afwahihim, a wannan ranan zamu rufe bakunan su. Nan sun ce ba su shirka ba, ko ba haka ba? To ana matsa sai Allah ya danna bakin. Nahtimu ala afwahihim wa tukallimna aydihim ko? Sai Allah ya ce hannu to bismillah. Sai Allah ya ce mushriki ne da ni yaje. Wa tashhadu arjuluhum, kafa ya ce wallahi duk rayuwar da duk inda yaje Allah ba inda yaje inda ake kadaita ka.
Mun je Hubare da ni ya je Allah ya makabarin Shehu sujada. Mun je Senegal Allah shi ma can ruku'u da sujada har sai da ya roki Shehu Allah. Bayan wannan mun je Aina Malik Chota, duk mun tafi Allah. A konan gida su gudubu duka su sayyadai, wallahi duk mun je Allah. Shine wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna. Duk abin da suka aikata sai gabubuwan su sai su karyata su. Kisa wata rana wani mutum ya zo wurin Abdullahi dan Abbas, ya ce yana karanta Qur'ani sai yana ganin ga wasu ayoyi amma ya rasa yanda kaman ɗaya ya warware ɗaya. Sai ce menene? Yace na samu a cikin Qur'ani Allah ya ce yawma idhin yawaddul ladina kafaru wa asaw rasula.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Na'am. Allah ya ce yawma idhin, a wannan ranar shine ranar kiyama, yawaddul ladina kafaru, kafirai za su yi gori, wa asaw rasula, da wanda suka saba ma manzon Allah, law tasawwa bihimul ard, ina ma da za a baje kasa da su. Law tasawwa bihimul ard, ina ma da za a baje kasa da su. Allah ya ce wala yaktumuna Allah haditha. A wannan ranan ba za su ɓoye ma Allah komai ba. Kaga wannan ayan ta faɗi ba za su yi ƙarya ba kenan. Wannan ayan da muke kanta fa sai ce thumma lam takum fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushriki. Suna cewa wallahi ba mu shirka ba, alhali mushrikai ne. Yanzu a nan sun ɓoye ko ba su ɓoye ba? Yace to can an ce ba za su ɓoye, nan kuma gashi sun ɓoye. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce ayoyin duka garau suke, ba wanda ta warware wata. Yace mauƙifin kiyama wuri biyu ne. Na farko ana yin hisabi, sakamakon masu tauhidi aljanna. To a lokacin sai su rinka wallahi rabbina ma kunna mushriki. Sai a je mauƙifi na biyu. Ilimin gane mauƙifi na biyu, ana zuwa a can an yi hisabi, ga masu tauhidi ga mushrikai. Can kuma sai a zo kisasi, domin ran kiyama za a yi hisabi, mayyaze kyakkyawan aiki da mummuna. Daga nan sai a zo kisasi. In an zo kisasi, me ya kisasi? Shine dabban da ta tunkuyi wata ta karya mata ƙaho, sai a ce wance ita ma ta rama ta karya mata ƙaho. An gama wannan sai a zo taflisi. Shi kuma a nan an gangaro an yi hisabi, ga lada ɗin mutum zai je aljanna, sai wani ya zo a guje ya ce ya Ubangiji ya cuce ni rana kaza, ya ci mun dukiya, ya ci mutunci na, haka haka. Hadisin muflis. Sai a dinga ɗibo ladan ana bashi, ladan zai ƙare, sai ga jama'a kuma wannan na nima ya mun kaza, sai a dinga ɗibo zanubin su sai a lafta mashi. Da za shi aljanna sai a ce wuta. Ku saurara, wannan shi ake ce ma taflisi. To sai wasoso. Wasoso yaya wasoso? Mutumin da ya zina da matan makwabci ko ƴar makwabci ko matan wansa, duk wani aminci, ko ya zina da ɗalibansa, ko ya zina da matan wani, sai ya zo, sai a zo da shi. Sai wannan ya zo ya ce ya yi zina da matana Allah, ya yi zina da yana. Sai Allah ya ce to ka gan shi, duba aikin shi na alheri, ka wawushi abin da kake so. Yanzu Allah ya ce kun san ko ba zai rage komai ba. To shi ake ce ma waso su. Ku saurara. To su a mauƙifi na farko Sai su ce ba su shirka ba. Mawqifi na biyu, lokacin da suka ga ana kisasi, an mai da dabbobi sun zamo ƙasa, to shikenan shine yawaddil ladina kafaru wasau rasula law tasawwa bihimul ard. Suka ce sai su ce su gori ina da so ma za a baje ƙasa da su yanda aka baje dabbobi da ƙasa. Shine kuka ga suratul naba'i sai ta kawo wa yaqulul kafiru ya laitani,
يقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Allah ya ce kafiri zai ce ya laitani, ya kai cona, kuntu turaba, ina ma da na zama turbaya. A wannan lokacin shine wala yaktumuna Allah haditha, sai Allah ya danna bakunansu, sai hannayensu su yi ta magana suna faɗin ai sun yi shirka. To a lokacin ba abin da hannayen za su ɓoye ma Allah. Yasa da an sake su ma wa qalu lijludihim lima
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة.
sai ya ce na'am wa qalu lijludihim, ana gamawa hannu da ƙafa da fatin jiki suna gama ba da shaida, sai Allah ya saki baki. Baki sai ya fara wa qalu lijludihim, sai su ce mafatu lima shahidtum alaina, dan me kuka ba da wannan mummunan shaida akan kun halaka mai me kai ku? Sai su ce me? Qalu an taqana Allahu allazi an taqa kulli shay. Ai ba mai magana a duniya ba, wanda yake sa komai ya magana shine Allah, shi ya ba mu dama. Wa huwa khalaqakum awwala marra, shi halitta ku farkon lokaci. Ku saurara jama'a, shi sa wannan gaban yana da firgici da razani. Allah ka sa ba mu a cikin wanda Allah zai mana irin wannan tuhuma. Allah ya ce to sai su rinka cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikin, suna cewa wallahi ya ubangijin ba mu shirka ba. Sai ya ce
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
sai yaya? Allah ya ce unzur, Allah ya ce ku duba mana. Nazar li'itibar ma'ana kalla, ku lura, ku lura mana, ma'ana ji ku lura da maganganunsu. Kaifa kazzabu ala anfusihim, Allah ya ce yanda suke ƙaryata kawunansu, sun tuka sun me sun warware. Allah ya ce wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Allah ya ce duk abin da suka kirkira zai tare su ran kiyama, zai agaza musu. Allah ya ce wallahi ya bace musu. Sun kira wayancan sun ce ba su san su ba. Kila mun gane, sun ce ku zo, suna a'a. Iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wara'ahu al'azab.
تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Je ka. Allah ya ce iz tabarra allazina tubi'u, yayin da wa'inda aka bi suke baranta, min allazina taba'u, ko ga wa'inda suka bi su, suna ba mu san ku ba, ba mu san ku ba, wallahi mun riƙe ka, na sa fuskan ka a daki, har a mota na sa. Yace ni ban san ka ba, wallahi ban san ka ba. Wara'ahu al'azab, Allah ya ce sai an nuna musu azaba, wa taqatta'at bihim al'asbab, sai dangantaka ta yanke. Je ka Maryam, wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
shi ma haka.
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Allah ya ce wattakhadhu min dunillahi alihatan, Allah ya ce sun riki wani Allah a matsayin abun bauta, liyakunu lahum izza, domin su agaza musu ran kiyama. Allah ya ce kalla, abun ba haka ba ne, sayakfuruna bi ibadatihim. Allah ya ce da sanin za su kafirce ma bauta, wa yakununa alaihim dilda, sai sun zamo akasin haka, sun koma makiyan juna. Soyayyen duniya sai ta zamo kiyayyen lahira. Kai ka koma cikin suratul Ahqaf, Allah ya ce wa man azlamu
ومن أظلم
wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu.
ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة.
Haka.
وهم عن دعائهم غافلون.
Wa idza hushira.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Allah ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi, cikin batattu na duniya waye boss? Ba wanne boss ba mimman yad'u min dunillahi, fiye da wanda ya bauta ma wani Allah. Man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama, irin bautan ba zai an sami shi batun nan duniya har lahira. Wa hum an du'aihim gafiluna, Allah ya ce su game da bautan sun rabkana. Wa idza hushiran nas, in aka tayar da mutane, kanu lahum ada, sai zama makiya gare su. Wa kanu bi ibadatihim kafirina, game da bautan da suka yi sai su kafirce, su ce ba san wannan ba. Kai ka koma a Ahzab a cikin wuta ba, yawma taqallubu wujuhum fin nari.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Me suke cewa?
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Je ka.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Allah ya ce yawma taqallubu wujuhum fin nari, ranan da ake juya fuskokin su a wuta, in nan ya gasu nan ya gasu sai a juya. Yaquluna, suna cewa ya laitana, ya kai can mu, a ɗanan lawa ɗanan rasul, mun kibin Allah, mun kibin manzan Allah. Wa qalu rabbana inna adana sadatana, mu mun bi shugabanninmu ne, wa kubra'ana da manya, fa adalluna sabila, suka batar da mu hanya. Rabbana atihim dhifaini min azab, ya Allah ka ninninka musu ninki ninki na azaba. Wala anhum la'anan kabira, ka tsitsine musu tsinewa mai girma. Wala anhum la'anan kathira, ka tsitsine musu tsinewa mai yawa. Haka mabiya za su rinka yin ma wanda suka bi. Saboda haka bayan Allah, duk abin da ke da alaka da shirka wallahi babban magana ne. Duk wanda ya shirka a duniya ya taɓe, lahira ma ya taɓe. Shi yasa kuka ji Allah ya faɗa. Allah ya ce wa dalla anhum ma kanu yaftaruna, sai ya bace musu duk abin da suka ruwaita zai cece su, sai ya bace musu, ba su gan shi ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai gangamin marayu in Allah ya kai mu ranar Lahadi a masallacin Madarkaci ƙarfe 9:30. Assalamu alaikum.